Kan yaron nan ya shuko abin tsiyarsa da ya saba.
Kin gani? Duba shiga abin da ya mata. Duba wa shiga abin da ɗan kaka ya mata. Saboda haka gaskiya ba za mu yi ba wallahi. Wallahi duk abin da zai faru sai dai faru.
Umar,
Duba ga abin da ya mata. Duba ga abin da ya mata.
ina ganin ka mai hankali, ai kuma baka da hankali?
A'a, duba ga abin da ya mata.
Wannan yaron me yake so ya zama ne?
Duk abin da zai faru sai dai faru, amma ba mu yadda ba.
Aje, aje, aje muciyar, aje ta.
Hajjaj ke ce saki shigo shi ba.
Sannan kin ji?
Munafikin banza, munafikin fito fito. Ai tun da na ga wannan yaro ya taho da gudu, na san aikin da yake aikatawa kenan. Ya je ya buge yar mutane, ya gudu ya dawo cikin ɗaki. Kai ya kake so a yi da kai ne a rayuwa? Ya kake so a yi da kai? Ka rinka ɗauko mutane magana kenan?
Sai ana magana sai dinga wani sun da shi na wani ɓata rai.
Ni ba ni na buge ta ba.
Dana mutane baki.
Ba kai ka buge ta ba, waye buge ta? Waye?
Sa kare ka. Wai sai ana magana kuma sai dinga wani kunkun da shi.
A'a. Ka buge wancan, ka buge wancan, ka buge kai, shi kenan a haka za a tabbata?
Wai menene?
Haba baba.
Baba, ki duba abin da yayi wannan yarinyar.
Menene?
Kamari na te kuma wai ni ba ni na buge yarinya ba kuma amma ni ba.
Waye ya mare ka? Waye ya mare ka?
Ba kai ka buge ta ba, ka shigo gida da gudu?
Ke, wallahi kiki ya kanki. Ki fita hanyar yaron nan fa. Shi ne kika mai wannan dukan, duba ki gani fa. Jaki ne aka gaya miki?
Haba baba. Wai dan Allah mai isa ba dama a yi wa yaron nan faɗa ne? Wannan fa ba soyayya kike nuna masa ba fa.
Ka duba ka ga hukuncin yaron nan fa.
To ba za shi waye da ba za a dake shi ba.
Shi waye ba za a dake shi ba? To da.
To ya ki duba abin da yayi wa yarinyar mutane fa dan Allah da Annabi.
To ni ina ruwana da abin da yawa yarinyar mutane, ina ruwana?
Balla mata kashi ya fa.
Ina ruwana da abin da ta yi mishi?
Baba.
Ko haka kawai zai kama ta ya balla mata kashi.
Wannan yarinyar me za ta masa dan Allah da Annabi?
Kaga. Ba na so, idan kuna so fa mu zauna lafiya da ku, wallahi tallahi ku daina dukan yaron nan. Ni ba na fa so. Ba na so. Kar wanda ya kuma dukan shi.
Shikenan, abin da aka faɗa kenan ko ai yana fitowa. Ba wani abu.
Idan ya fito ku kashe shi. Na ce in ya fito ku kawo min gawarsa nan gidan. Marasa mutunci.
Baba, mutanen da aka yi wa ta'adi bai kamata a kore su da faɗa ba. An rarrashin su ya kamata a yi.
Kai, lallashe su. To kun lallashi ya kama ni, bai kama ni ba.
Baba, mutanen nan kamata yayi a bi su a je a ba su haƙuri saboda wannan aika-aikan da aka yi musu. Ya dace a ce an bi su an ba su haƙuri, ba ya kamata a ce an bi su da zagi da wulaƙanci ba.
Kai da Allah ne ki rufe mun baki. Ba zan ba su haƙuri ba. Ke da haƙurin ya kama ki, ki kama hanya ki je ki ba su haƙuri. Marasa kishin 'ya'yansu. Watan zauna in kishin dan wani. Ku kunya da shi, ni ma in ya da shi. Kaga, mu je. Duk abin da za a yi a zo a yi. Ina nan ina jiran su. Ina nan ina jiran su, na ishi kowa riga da wando. Ku da yake masu matattar zuciya ce, ana iwa 'ya'yanku wulaƙanci, ana wa ɗanku ƙwaya ɗaya. Shi ne kuke goya baya. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ɗan kaka.
Na makaranta? Mun tashi? Ya aka kika dawo da wuri? Ya kika dawo da wuri yau?
Jarabawa ake.
Oh, shi yasa kika dawo da wuri? Ya yi kyau.
Umma, kinga yaya ya ƙwace wa wani mai tallan gyaɗa ya ce kai masa siyo kuka.
Yanzu haka? Kai, kai wannan yaro. Shi wannan yaro wai shi kullum ba a raba shi da rigima. Ya jangwali wannan, ya jangwali wannan. Wai shi wannan yaro ya zai yi hankali ne duniyar nan da shi wannan yaro. A'a.
Ke da wa kike salati haka ne tun ina cikin ban ɗaki nake ji kina ta faman salati.
Yau ba dole ban yi salati, salati zai ƙare ne a gidan nan kullum aiki guda ɗaya. Wai ɗan kaka ne ya je ya ci ma wani yaro gyaɗa wai a waje yana ta kuka.
Kin ga shiga ɗaki maza ki canza kayan ki ko? Iya a hankali. Habiba, banda abinki wannan al'amarin ai ba sabo ba ne. Ke kin sani tun yana ƙarami yake yin wannan. Balantana yanzu da ya girma. Eh? Ya samu ɗaurin
Shi kenan yanzu mu a haka za mu zauna? Kullum a cikin fargaba?
To ai ya samu ɗaurin gindi ne a wajen baba. Kina ganin idan muka ce za mu masa faɗa sai ta haye mu rasa tun me zan yi. Duniya ce ta ishi kowa riga da wando wanda bai zama majiransa take.
Ni ba gaskiya ki yi wa Umma magana, ni fa ba zan ƙara zuwa aikin ta ba. Yau saboda ta takura mu a gidan nan, ni ko aikin ta ma na daina zuwa.
Kai, haba ɗan kaka, kar ka kuma faɗan wannan magana. Mahaifiyarka ce ba. Ya za ka ce ba za ka je aikin ta ba? Lafiyarka kuwa? Mahaifiyarka ce fa. Kuma sannan ka ce ta ka daina zuwa aikenta? To kaga, kar ma ka fara. Duk lokacin da ta aike ka, ka kama hanya ka je. Ka ji ko? Ka ji?
Wai yaushe za mu bar gidan nan ne? Ni fa gaskiya na gaji da irin wannan takurar da suke mu.
Ɗan kaka kenan. To albishirinka. Ni ma a takuran nake, ni ma na gaji da halin gidan nan. Ni ma dama so nake yi ma mu tashi, kuma tunda na ga kana da buƙata, kai ka san buƙatar ka daidai take da tawa, domin ni ma sai na je ina so mu tashi. Za mu tashi, kaji.
Ko ba kai laifi ba, ko da yaushe a gidan nan faɗa.
A'a.
Ko ba kai abu ma a ce kai.
Ka yi haƙuri idan Allah Ubangiji ya samu ka tashi. Yaro, in dinga lallashin ka, in dinga lallashin ka, sai ka dinga baza gemu, tashi zaune.
Ni filin ba zan tafi.
Ɗan gata. Zo nan, zo nan goge maka kwalli.
Yahuwa fa na son magana wannan ƙwallon kawai.
Maganin baki ne.
Ni mai ruwana da wani baki ba abban da baki ni zai mun nan da yake gani na.
Dama ni ma bana so baki. A je filin bas, a je a buga bal, a sha daɗi. Ko? Kafin ka da zan maka abu mai daɗi. Yawwa. A Habiba. Ina za ki?
Awa. Yanzu yarinyar da ya balla aka kawo ta nan aka shimfiɗa suka zo kika kora su haka kawai za a zuba musu ido?
Wai ni Allah na, Allah sarki, sai kin da Allah kiyaye hanya, kin ga za ki iya ni. Ba wani tsinan nan da zan je in ba haƙuri. Ba a zo an ban haƙuri ba, ba zan ba da haƙuri ba. Ɗan kaka, yanzu gurin bal ɗin za ka tafi sai ta dawo. Kan goge maka ƙwallon.
Ni ba na gaya miki So fa kawai.
Ka bari mana. Ba ka so?
Yawwa, ba na so kawai ni.
Yanzu filin bal ɗin za ka tafi.
Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Wallahi tallahi ban san haka abun ya faru, ban san lokacin da ya ɗauko keken nan ba ya taho. Ashe ya je ya buge yarinyar nan. Dan Allah ki yi haƙuri.
Ni fa kin ga yau ba ruwana, na gaji. Kullum ku bani haƙuri kuna cutar da ni, na gaji. Dama na gaya miki zan je yau in samu hajiyar mu ƙare da ita.
Ki yi haƙuri dan Allah, ba sai kin je kin same ta ba. Ki yi haƙuri.
To in dai haƙuri so kike ni in ɗauki ƴata in kai ta asibiti ko kuma?
Ba magana, in dai magana zuwa asibiti ne, dan Allah kai ki je gidan baba. Ni na yadda zan ɗauki nauyin yarinyar nan, ki ɗauko ta mu je asibiti a je a duba ta. Ki yi haƙuri.
To shikenan, ba damuwa, bara in ɗauko ta.
Gaskiya yaron nan ba dan babar shi ta zo ta ba da haƙuri ba. Gaskiya da sai ne mai kutankucin abin da ya mata.
To ai gwanda da aka yi haƙuri. Abin da haƙuri bai ba da shi ba rashin shi bare bayar ba. Amma ɗanka gaskiya bai kyauta ba.
Gaskiya ta riga ta wuce yanzu, amma last time gaskiya in ya ƙara zai gane kuransa wallahi.
Yawwa, sannan Amira. An gama ko?
An gama?
A an gama.
To likita. Ba wani abu?
A ba wani matsala, komai yayi daidai. Yanzu sai magunguna da zan haɗa mata wanda za a dinka bata kullum safe da yamma. Wanda in Allah ya sa ta sha, in Allah ya ji ciwon za su warke su kame gaba ɗaya.
Amma dai ba wata matsala dai.
A ba wata matsala, ba wata matsala.
To likita, me za mu bayar?
2,000 ne kawai.
Likita, ai 2,000 ya yi yawa.
To ai ni ina ga hakan zan iya muku saboda na ga abin duk gida ne.
Doctor, 2,000 ta yawa, don Allah don Annabi ka rage.
To shikenan, ku ba da 1,500.
To likita. Salamu alaikum. Wai yaron nan me yake damun ka haka?
Duk wannan taɓarɓare wannan al'amura duk laifin ta ne.
Yau kai ina ka gama taɓarɓarewar al'amura. Yanzu nan da na tashi na tafi gidan wannan gurin yarinyar nan mara lafiya, sai da muka shiga gurin magani 1,500 na kashi. 1,500 na kashi. Wannan al'amura da bai kama. Eh? Yaro gaba ɗaya ya taɓarɓare ya zama shi dai gashi nan ne kawai, shi ba mutum ba, shi ba wani iri ba ne, ba za ka gane ba. Yanzu fa na taho ya taho yaron nan da gudu yake ta hanya na har bangar da ya je ya kashi.
Bai ga cewa ke ce ba?
To kuma in ya gane ba, me matsalarsa? Eh? Saboda haka gidan nasu zan tashi in je, shi da baba zuwa zan yi same su. Ba zan yarda da wannan al'amari ba, ya ishe ni.
Allah ya shirye shi.
Wallahi sai ka biya ni. Wannan ai rashin mutunci.
Kai!
Kalle da keke sai a kwalbati na je na ɗauko shi.
Menene?
Baba, kin san me? Ko ya zo ya lalata min keke.
Da an shaya keke a gurin ka shine ka biyo shi har gida, yanzu da ka tsautsayi da ba sai ya karye ba. Su waye shaidun? Ai shaidun irin ku ɗaya da su. Kai, ka kiyaye ni, ka ji ko? Magana keken nan, gaya mun magana Yawwa.
Yau ba ne ɗauko wa keken. Ali ne ya ɗauko wa kekensa kuma ya je lalata masa.
Kana nufin ƙarya ma nake ma kenan?
Kai, ba na son rashin kunya, ka ji ko? Ka kiyaye ni, ka ji ko?
Baba, wallahi ba ƙarya nake ma.
Ka san dai wanda ya ɗauko wa keken ka.
Kai, kai.
Hannunsa ya zo.
Baba, menene kuma?
Wai wannan yaron ne zo ne wa yaron nan sharri, wai ya anshi kekensa ya je ya aje miki a kwalbati. Kai mashi sharri.
Kai, ya aka yi haka?
Zuwa ya same ni ya karɓa ya keke ya ce zai yi awa. To da ya karɓa awansa 2.5 bai dawo min da
Wallahi irin ku ɗaya wallahi.
Baba, dan Allah ki daina faɗan irin wannan abu. Kin san shashancin yaron nan, kin san irin rashin jinsa. Ba irin abin da bana faɗi a kansa, amma sai ki keme miki nuna ba haka ba ne wannan.
To shikenan, na fahimce ka yanzu. Na fahimce ka. Ka ƙi naka, kana son na duniya ko?
Ba wai haka ba ne.
Haka ne mana. To ni ina son ɗan kaka. Kuma wallahi ba zan bari a mai sharri ba. Ɗan kaka, shiga gida mu je, gafara. Gafara ba ki
Ba inda zai je sai an biya ni keke.
Ji mana abokina ya
Ka shigo min gida, wallahi in sa ɗan kaka ya maka tsinan nan duka dan ubanka.
An da kuwan nan. Kwata kwata zan
Shi yanzu wannan keken nawa zai ci a gyara shi?
Gaba ɗaya 3,000 zai ci, saboda ga siddin ma ya ɓalla min, ga kacan ma gaba ɗaya ya lalata.
To kai haƙuri, za mu je wajen mai gyara sai a gyara ma ko? Kai haƙuri da Allah, ba komai, kai haƙuri za a gyara. Yawwa, nagode, nagode, ka je.
A'a. A'a. Ɗan kaka. Dan Allah dan annabi ka daina kukan nan. Shikenan. Kana so ni ma in rinka yin kukan ko? Haka kake so? To shikenan, bari in taya ka mu tafi tare mai kuka, mu ga wanda zai ba wani haƙuri. Me damuwarka ne? Eh? Me damuwarka wai kake kukan? Matso nan, matso min nan, matso min nan.
Ni kawai keke za ki siyo mun.
Me damuwarka?
Ni kawai keke za ki siyo mun.
Ɗan kaka, daman duk wannan kukan naka dama na keke ne? To kaga, ni abin da ya sanya ma ne ba zan sayi ma keke ba. Kaga, kan hanyoyin nan namu, to ni shi kawai nake tunani da kai wallahi.
Ni shi kawai nake so.
Shi kenan, zan sai maka. Ba keke ba amma jirgin sama ne ni zan iya sai maka. Amma ni dai dan Allah ka daina kukan nan. Ka ji ko? Yawa to share ƙwallon ka, share. Share ƙwallon ka.
Caja na ganta ta dace tsohuwa ce.
To ta da yaro in an kunna tana yi ba abun da ba ta yi, tana magana ta da hoto da komai.
Kai ba magana ake yi ma ba?
Ina ma magana kana wani shi kana wani ɓata rai kana wani shan kunu. Uban wa za ka sha kunu a nan? Eh?
Ba uban kowa yake shawa kunu ba. Uban Allah ya mai arziki ya yi keke. To a kan me za ka bar gida?
Za a ce keken ma da ya ga sai mun baƙin ciki suke yi.
To sai ta bakin cikin su mana.